Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
Ni ce taku Zainab A. Abdullahi, wacce zan jagoranci wannan shiri a yau. Kuma ba tare da na cika ku da surutu ba, za mu je kai tsaye a cikin rukuninmu na farko, a inda za ku ga al'adunmu na wannan rana. A yau a cikin rukunin namu na al'adunmu za mu je ne mu ga wato turmin daka na dutse na matan Kantar da ke jihar Sokoto. A don haka masu kallonmu, sai a kasance tare da mu a yi kallo lafiya.
Ok, masu kallo da sauraro, kamar inda muka gaya muku ko kuma aka gaya mana akan shi wannan guri, guri ne da matan Kanta wato Aisha take daka da wasu abubuwa. To muna tare da wani bawan Allah anan, zai gaya mana sunansa kuma zai gaya mana ko kuma zai mana demonstrating yanda ake yin daka. To malam, na ga ka sunkuya da gwiwoyinka a nan ramin. Shi wannan ramin menene matsayin shi?
Shi kuma matsayin wannan ramin shi ne.
To sunanka?
To sunana Halliru S Fada.
A wani gari kake?
To garin Silame nake.
Ok.
Wanda yake kuma Silame ita a hedikwata ta ainihin Gungu, inda Gungu take ƙarƙashin Silame. Ina da ɗan takaitaccen tarihi dangane da wannan turmi na Kanta.
To ya To na ga ka sunkuya ka wawware ƙafa, shi wannan ramin da muke gani menene?
Bakin ɗan tarihin da na sani. Ainihin wannan ramu da kake gani guda biyu na guwayyun matar Kanta ne, wanda idan ta durƙusa hakan ga ta durƙusa haka, wannan tana amfani da wannan turmi don daka kayayyakinta na cefane da sauran abubuwa na yau da kullum wanda take amfani da shi.
Ok, wato nan ramin nan su suka haƙa shi a matsayin turmi.
Eh, a matsayin turmi shike na matar Kanta wanga.
Ok.
Ga ainihin sunan wanga waje ana ce mai Ɗan Turmin Kanta.
Ɗan Turmin Kanta.
A ko ga tarihi haka a suna ne, ko daga wani wuri, ko ga Silame, ko ga wani ƙauyen Silame, ko ina ka ce a kawo ka Ɗan Turmin Kanta, ala shakka babu komi nan na za a kawo ka.
Allah sa. To wannan shi kuma wannan shaidan kuma da
Wannan shi a shaida taɓare, 'yan taɓaren da ainihin taka ɗauka. Duk nan kowa ya san abin da a taɓare, 'yan taɓaren da taka ɗauka tana daka, in ta ƙare daka sai ta ainihin aje su nan ga, sai ta kwashe ainihin abin da ta daka, ta zuba ga ƙwarya, sai ta tashi, sai ta wuce da
abin. To wai shin shi Kanta ya zauna a nan area ne ko yaya?
Eh to, ga tarihin da na jiya, Kanta ya zauna a nan ƙasar Gungu, nan cikin Gungu. Don ainihin wanga gari, garin Kanta na nan Gungu, garin Kanta ne. Saboda ina da labarin ko kuma ina da tarihin abin da ainihin da ma ake ce ma wanga gari Gungu. Mahi yawancin hece-hecen da aka yi na yaƙi, nan yana kan, idan ka diba ka gani garin Gungu gaba ɗaya an kewaye shi da birni. Shi ainihin gari ne, da mata ne, da yara ne, da mayaƙa ne, duk nan suke. Idan yaƙi ya yawaita can ko da ya mace su, sai shi ce idan an ka ce a yi Gungu, to ai a nan shi ne an ka samu shi Argungu, means ar a yi Gungu, ar a yi Gungu. Idan abin ya mace ku sai ya ce muku ar a yi Gungu, ar a yi Gungu, sai a komo da gudu a shigo nan a faɗo cikin Gungu, da an shigo shi kenan. To ƙarƙashin sunan Gungu nan na an ka samu shi kuma sunan Argungu.
Argungu can.
Eh.
To shi wannan abin da ke ban mamaki, kowa ka tambaye shi sai a ce wannan mutum ya zauna sama da shekara 100 kaza a guri kaza. To da ya tashi mutuwa ya mutu duka da zuriyar shi ne ko kuma a'a akwai wayansu da suke jininsa?
To bisa gaskiya ba za a ce in mutum ya tashi ba ya mutu da shi da zuriya ta gaba ɗaya ba, saboda ban da tarihin sanin suwa a zuriya ta, amma ina da tarihi saboda tarihi ne ya na zuriya ta yawa.
Saboda haka tarihi ne mun ka sani, kuma shi mun ka gano, wanda mun ka gani bayyane, wanda ya kawo ainihin yanzu da muke da rayuwa. Saboda mi? Kaga hina da rihewar Kanta. Kanta an ka ce, kuma shi adda wannan rihewa wadda duci na ga hili kana gani, amma ai mai sample na rihewa da maruhi da komi. Yanzu in ka zo kana gani ne. Sannan gashi an ce Ɗan Turmin Kanta, shi ma kai ne Ɗan Turmin Kanta an yi mai sample na turmi, in ka taho gashi kana gani. Kuma an ce Birnin Kanta, kuma ga Birnin Kanta nan in ka diba. Amma daga ciki ko wani tarihi ka ji an ce Kanta dai, Kanta dai, Kanta dai, ba mu samu ɗa ko jika ko wa ko kaka nashi wanda an ka ce shi ba. To don haka muna dai da tabbacin cewa Kanta shi na ya zauna. To lokacin da Allah ya mai cikawa kuma ba mu san wata zuri'a tashi wadda ta yi ita ma ta yi dominating ɗin wannan halifa tashi wanda aka cewa to babu Kanta ga makwahi ne. To ko ya mutu ya bar zuriya te, to ba su yi ainihin performing irin nashi ba. Ko ko da ya mutu gaba ɗaya an ka mutu saboda mayaƙi na an ka kashe su gaba ɗaya, ko ko a'a da ya mutu ya ba su wasiyar cewa su bar ƙasar su tahi, kar kowa ya tsaya don kar a samu wani tarihi ko wani abu nashi, shi abban sani ba. Saboda wannan tarihi da nake basuwa, ko kakan kakan kakana kila ina ganin su ɗaya kila adda tabbaci akai ne, sai dai ka jiya don baka sani ba.
To ni abin da ke ban mamaki shine ina tunanin kaman da bayinsa ya yayi da su.
To.
Su ma sun bazu ne ko? To, shi wannan turmi na Kanta, ya kana ganin ya kai kaman kimanin shekaru nawa?
To aƙalla, aƙalla, aƙalla abin da ake tunani wannan turmi na Kanta sama ga shekara 616 aƙalla. Saboda turmi na wanda an ka ce iyali ne ko kuma mata tai da yaranta, saboda da ita da yaranta suka amfani da wanga.
Ok, bayi ba sa yi kenan.
A'a, bayi ba sa yi. Don in ka diba ka ga wannan turmi, turmin isa na. Ainihin turmi na na isa. Don haka turmi abin da an na isa ga gida ya wa bawa yawa ga tsayi ko ga taɓi ko ga riƙo. Sai dai ainihin wanda a ɗan gida ko kuma jini ko kuma mai wurin. Don haka wanga turmi aƙalla abin da aka gani tarihin da duk an na rayuwar Kanta, to shi a tarihin wanga abu. Don haka yanzu aƙalla ana magana tarihin Kanta farawa ta yi zuwa yanzu kusan 616. Don haka muna ganin turmin ga na Kanta shi kuma aƙalla in Allah ya so shekaru ne sun kai 616 insha Allah.
To mun gode, Allah saka da alheri.
Amin, amin, amin.
To jama'a masu kallon mu, wannan kenan a cikin rukuninmu na al'adunmu na gargajiya. Da fatan an ga irin wannan wato turmin daka na dutse na matar Kantar da ke jihar Sokoto. Kuma da fatan an ilmantu da wannan rukuni namu.